Gani, in na taɓa za ga ya ce min "address copied". Bayan address ɗin ya yi.
Liquidity akan duka course ɗin. Kada ku mance, topic ɗin yana magana akan me smart traders ke diba.
If liquidity, yanayin yadda price yake moving, can move too fast and crash.
LP Bond, Holders, Pro Traders da sauransu. Duka.
Wanda zai daɗe ko coins ne mara future? To gaskiya wannan coins ɗin mai suna Bball, ni ban yarda da shi Barcelona sun siye shi, ko kuma in ce shekaran jiya ne nake jin news Barcelona sun siya shi wannan ɗan wasa Barcelona sun siye shi, ko kuma in ce shekaran jiya ne nake jin news Barcelona sun siya shi wannan ɗan wasa.
Ne misali frog a wannan kwaɗon sunan shi misali frog.
Tafiya ba sai ka yarda da Allah kuma ka yi addu'a da kuma Allah ya sa ma hannu, saboda Allah bai sa maka hannu ba, ka yi shirme ne. Wannan shine shi yasa ya kamata duk abin da kake neman ilimi kake ka ta addu'a, Allah ya fahimtar da ni, Allah ya sa in gane. Yau da gobe kana addu'a, za ka ga kana ta ganewa, wallahi kana ta ganewa, kana ta fahimta, sai ga ka shigo kai ma ana dama da kai. Wannan ilimin da kuka ga muna da shi, mu ma ba wai mu muka ba ma kanmu ba, taimakon Allah ne da kuma ni'ima na Ubangiji, amma ba wai kawai mun same shi bane ko Allah ya sako daga sama ya bamu, astaghfirullah. So nema muka yi, sai Allah ya taimake mu. Kun gane? You have to understand, ba wai kawai kana zaune wai abu zai zo maka ba. Shi yasa wayannan wani mutanen da naga suna skipping bidiyo, mutum zai fara kallon bidiyo saboda bidiyo na da tsayi, kawai sai ya skipping for no reason. To wallahi irin wannan ba za ka taɓa fahimtar karatu ba, za ka taɓa ganewa ba. Kuma za ka samu idan kai skipping ka ce, "A bari zan dawo in kalla," za ka samu ba lallai ka dawo ka kalla ba, sai an yi next topic kuma kai ƙoƙarin ka kalla. To ba za ka taɓa fahimtar system ɗin ba. Neman ilimi sai ka yi haƙuri. Sometimes za ka tsaya dare ba dare ba rana, kullum nema kake amma ba ka ganewa. Ka ci gaba da addu'a kuma ka ci gaba da nema yadda ya kamata. Also sannan never give up. Sannan a kullum idan aka ce kalmar never give up, ba wai ana nufin ga never give up wai ka ta abubuwa kawai sai a hankali ba. Never give up ana faɗa ne ga wanda ya jajirce kuma ya san abin da yake. Saboda akwai wanda za ka ga baya neman ilimin, baya kuma yin abin da ya kamata, kuma shi kuma yana ce ma kanshi never give up. Eh, never give up, eh, never give up a duk abin da ka sa a gaba. Duk abin da ka gani yana da farko, yana da ƙarshe. Abin da za ka yi shi in ka yi haƙuri, ka jajirce, ka ci gaba da yi, ka yi addu'a, za ka kai succeeding. Amma never give up amma ga wanda zai zama serious kuma yake neman ilimi kuma yake ci gaba da faɗaɗa activities ɗinsa. Kullum da ni ɗin da kuka gani, kullum ina faɗaɗa ilimi na wallahi. Yanzu kullum sai na yi ƙoƙari na ga cewa ko da ban samu wani abu ba, bana yarda sati, wata, kwana 2, 3, 4, sati, wata ya wuce ban fahimci wani abu, ban ƙara expanding knowledge ɗina a DEX ko wani abu ba, kuma a ɓangaren wani online skills ko wasu activities. Ga wanda suke so su mun magana, sai mu magana ta wannan number ta WhatsApp only, 09065845563 63 63 ne ƙarshe, 09065845563, WhatsApp only. WhatsApp only za ka iya magana, ka yi min chatting in kana son ka wani ƙarin bayani ko kuma wani talk ko kuma wani tambaya da sauransu. Wannan shi ne. Wassalamu alaikum. Mu haɗu a next video.